Wannan hukumar zaɓe a wannan ƙarƙashin wannan shugaban, ina gani ba inda za ta kai mu. Babu a duniya nan inda ya je banda nan.
Shi shugaban hukumar zaɓe ne kuke zargi da cewa
shugaban hukumar zaɓe na yanzu, kifin rijiya ne, professor ne na law, amma bai san me yake yi ba. Da ya san me yake yi, da ya bi sawun wanda ya karɓi a hannun shi, wato Professor Mahmudu Yakubu, da ya san kan cewa mun cikita dokokunan da aka tsara mana, sannan kuma da an yi mana rijista. Amma bai rijistan kowane jam'iyya ko guda ɗaya ba. Me ya nuna? Ya nuna ya rufe wato political space ɗin ƙasar nan. Abinda kuma babu wanda zai amfana da wannan banda jam'iyyar da take ci a yanzu. Don dama ta riga ta sa wa sauran jam'iyyu wato guba. Don haka tun da mun imani kan cewa mun cikita duk dokoki, za mu kai INEC kotu gobe. Insha Allah gobe za mu filing court case against INEC don ta kotu ta tilasta ta ta yi mana, ta ba mu certificate din register.
Kun tsaya kun duduba ka'idojin kafa jam'iyya a Najeriya, ko wasu ne da ba ku cika sharuɗan su ba, misali?
Babu ko ɗaya, billahi azim la ilaha illa huwa, wanda ba mu cika ba. In fact, ai application din through portal ne. Kai ka san yadda aka yi portal application, in akwai column guda ɗaya wanda ba ku cikita ba, ka san ba za ku yi submitting ba. Hukumar zaɓen ba ta ma rijistan kowane jam'iyya ba yi. Dukkanmu ta ce wai ba mu cancanta ba. Kuma halin gaskiya dukkanmu mun cancanta, at least dai wanda ni nake jagoranta, wato ADA, mun cancanta. Saboda duk ka'idocin zaɓe, ka'idocin doka wanda hukumar zaɓen ta bayyana mana, mun cika duka, ba guda ɗaya wanda ba mu cika ba. Amma ni na ga abin da iri kawai rashin samun wanda ya san harkan aikin zaɓe ne. Shi wannan da ya zo yanzu kifin rijiya ne, daga professor ne na law, kuma daga University of Jos ya digiri nashi na farko, ya digiri nashi na biyu, ya digiri nashi na uku, ya yi aiki a can. Babu a duniya nan inda ya je banda nan.
Shi shugaban hukumar zaɓe ne kuke zargi da
shugaban hukumar zaɓe na yanzu, kifin rijiya ne, professor ne na law, amma bai san me yake yi ba. Da ya san me yake yi, da ya bi sawun wanda ya karɓi a hannun shi, wato Professor Mahmudu Yakubu, da ya san kan cewa mun cikita dokokunan da aka tsara mana, sannan kuma da an yi mana rijista. Amma bai rijistan kowane jam'iyya ko guda ɗaya ba. Me ya nuna? Ya nuna ya rufe wato political space ɗin ƙasar nan. Abinda kuma babu wanda zai amfana da wannan banda jam'iyyar da take ci a yanzu. Don dama ta riga ta sa wa sauran jam'iyyu wato guba. PDP an ɗora, an sa mata guba. ADC da take zuwa nan ita ma da guba take zuwa. Labour cikin guba, dukka jam'iyyu adawa gwamnati ta sa mata guba. Al'umma Najeriya gaba ɗaya dama suna tsammanin za a yi rijistan sabuwar jam'iyya wanda zai ba su dama su shiga harkan siyasa gadan-gadan don su sami biyan buƙata. Amma rashin yin wannan ya ƙara jaddadawa al'umma kan cewa wannan hukumar zaɓe a wannan ƙarƙashin wannan shugaban, ina gani ba inda za ta kai mu.
To amma wani zai ce, Dr. Umar Ardo, dalilin da yasa kake wannan magana saboda haƙaƙka bata cimma ruwa ba. Dama an daɗe ana ƙorafin cewa jam'iyyu rututuɗin nan ba su da mahimmanci, ba su da amfani ga tsarin demokaradiyya kamar yadda kuke ƙirƙiro da jam'iyyun nan duk kusan lokacin zaɓe. Ba ka ganin kamar shi wannan sabon shugaban hukumar zaɓen yana ƙoƙarin ya tsaftace abubuwa ne?
Ba abin da yake tsaftatawa, kawai yana munanawa ne. Saboda ai demokradiyya, to su bari mana a ce a yi private contest, wato mutum ya tsaya a matsayin shi na ɗan mutum ya tsaya a
Dakta, kana maganar cewa a samar da wato independent candidate, wato ɗan takara wanda ba shi da jam'iyya.
Nan ma wasu suna yi ai don buɗaɗa demokradiyya, amma wai don a ce wai a yi jam'iyyoyi su zamanto masu karanci ne, ai wannan ba shine demokradiyya ba. Kowaye gwaninta shi ya fi da shi. Mu mun san kan cewa in ai mana rijista za mu fi da kanmu. Don haka tun da mun yi imani kan cewa mun ciki da duk dokoki, za mu kai INEC kotu gobe. Insha Allah gobe za mu filing court case against INEC don ta kotu ta tilasta ta ta yi mana, ta ba mu certificate din register. INEC ta zo kotu ta gaya wa kotu a ina ne muka kasa, wani doka ne muka kasa cikawa. INEC ta zo ta gaya mana.
Ku da kuke son ku kai INEC kotu ɗin nan kan ba a yi muku rajista ba a jam'iyyar ADA da kuke son ku kafa, da ku da su wane ne a cikin wannan tafiya?
Ai mu executive na ADA gaba ɗaya jihohi fa 36 da kuma FCT muka hada.
Abin da nake magana, kada wasu su
ɗauka cewa 36 da FCT.
Kada wasu su ɗauka cewa a matsayinka na Dr. Umar Ardo kai ne ka kira 'yan uwa da abokan arziki kuka je wurin INEC haka da sauransu. Kamar kuna da wasu fitattun 'yan siyasa da suke cikin wannan tafiya ta ADA kuke son a rajista?
Ai ko meye yawan dangi na, ba zan yi dangi a jihohi 36 ba. Muna da shugabanmu, shugaban jam'iyyar ADA shine Prince Uche Secondus. Ka san shi, ya yi shugaban PDP a baya. Sannan deputy nashi former member ne na House of Representatives, ya shekara kusan 12 a House of Representatives daga Ebonyi. Sannan akwai Aminu Dan Shehu Shagari, lawyer ne, kuma ya yi shekara 12 a House of Representatives, kuma ya yi chairman na committees daban-daban a House of Representatives. Sannan akwai Mutari Dan Tafawa Balewa daga Bauchi, shine financial secretary mu. Sannan akwai injiniyoyi, babu wanda za ka duba a cikin group namu wanda muka executive ka ce wannan bai kai haje ba, babu shi. Don haka ba aboki da ba yan uwana ba ne. Duk yawan yan uwa da nake da shi, ba zan yan uwa a kasan Inyamurai da kasan Yoruba da duk 36 state na Najeriya ba. Mun haɗe ne, association ne na wa'inda suke kishin ƙasar nan don su kawo ƙasar nan mafita.
Wasu daga cikin waɗanda kuka fara neman ita wannan jam'iyya ta ADA tuni sun yi ajiye tafiyar ta kuma sun je sun rungumi sabuwar tafiya ta ADC. Ya za ku iya shawo kansu misali idan har ma kun iya samun kotu ta baku nasara?
Ai jam'iyyar ADC din ai tana cikin guba. Da zaran an kawo mata hari, ba za ta samu wanda suke cikin ta ba, ba su san ina ne za su je ba. Dama suna Allah Allah a yi wa ADA rijista don dukkan su su dawo ADA. Yan PDP wanda aka zambata suna Allah Allah a yi wa ADA rijista don su dawo ADA. Haka Labour suna so su dawo ADA. Haka NNDC, NNPP da yawansu suna so su dawo ADA. Akalla ma, in fact, yan APC din, yan CPC group na APC gaba ɗayansu suna so su dawo ADA. Don haka rashin rijistan ADA wannan ba ƙaramin illa ba ne hukumar zaɓe ta kawo a ƙasar nan. Shi yasa gaba ɗaya ƙasar ta zo kan cewa a tafi kotu, a tafi kotu. Sanatoci da suke cikin APC da yawansu mun zauna da su, mun yi meeting da su shekaran jiya, su ce a tafi kotu. Members na House of Representatives, babu wani jam'iyya wanda da za ta yi tasiri a ƙasar nan kamar ADA, babu. Ai gwamnati ta gane, shi yasa watakila gwamnati ta sa baki kan cewa a hana mu rijista, amma ba su isa ba, za mu je kotu. Su je kotu, mu je, su je su sami alkali a kotun ma, su ce alkali ya hana mu. Za mu je har kotun koli, bismillah.
To amma kun tsaya kun duduba ka'idojin kafa jam'iyya a Najeriya, ko wasu ne da ba ku cika sharuɗan su ba misali?
Babu ko ɗaya, billahi azim la ilaha illa huwa, wanda ba mu cika ba.
Kafin
In fact, ai application din through portal ne.
Kai, ka san yadda aka yi portal application, in akwai column guda ɗaya wanda ba ku cikita ba, ka san ba za ku yi submitting ba. Don haka mun submitting duk abin da INEC ta ce wannan ne, duk abin da doka ya ce, abin da constitution ya ce, abin da Electoral Act ya ce, abin da regulation and rules na INEC ya ce, gaba ɗaya ba wanda ba mu cikita ba, ko guda ɗaya ne, guda ɗaya tas tilo, ba wanda ba mu cikita ba. Kai dai kawai an tsoraci ADA ne, ana ganin ADA za ta zo ta ƙwace gwamnati, ta gyara ƙasar nan, wa'inda suke cimma ƙasar nan mutunci ba su so haka ya faru, shine suka bi ta bayan fage suka hada mu, suka bi through INEC. Kuma shugabannin INEC, expect a ce Professor Yakubu yana nan, da na imani da za a rijistar namu, saboda duk abin da za a faɗa kan Professor Yakubu.
Amma shi Farfesa Yakubu ai a ƙarƙashin mulkin sa ne Farfesa Yakubu aka fitar da akwai tafiyar matasa ta matasan Najeriya, musamman Arewa, da ta so ta zama Artist Party. Ita ma a lokacin shi ma ba a amince da ita ba. Haka kafin ya tafi aka aika musu da takarda cewa ba a amince da ita wannan jam'iyya ba. Me yasa misali ku zargi shi sabon shugaba?
Ai to ban san menene ne diddigin wannan tafiyar matasan nan ba. Amma kar ka manta, babu wani shugaban hukumar zaɓe wanda ya rijistarin jam'iyyoyi kamar yadda Yakubu ya yi. Kuma babu wanda ya rusa jam'iyyoyi kamar yadda ya yi. Don haka shi bin doka yake yi. Abinda doka ya ce kun cikita doka, Yakubu zai baku. Abinda doka ya ce ba ku cikita doka ba, Yakubu ba zai baku ba. Na yi imani da Yakubu yana nan da an yi wannan abun nan. In fact ma wasu suna ce sashi ya tafi hutu, hutun ƙare aiki tun salin da bai ba, don ya ba mu approval, irin provisional approval, kuma ya yi niyya zai rijistar din zaɓen jam'iyyoyi nan, shi yasa aka sa shi ya tafi.
To yanzu misali, ba ku tunanin kamar lokaci ya ƙure muku, saboda da zarar aka shiga sabuwar shekara kuma ana maganar haka sauran?
Lokaci bai ƙure mana ba, saboda in har mun sami shari'a ko a February ne aka ce an yi rijistar namu, kuma insha Allah ko ƙarshen January ko early February za mu samu. Kar ka manta, primary za a soma shi har April ko May za a soma primaries. Don haka muna da lokaci wanda kuma cikin wata 2 nan al'ummar Najeriya za su tururu su dawo cikin ADA, sannan a shiga a je a yi a je a yi a shiga zaɓe. Kuma in mun sami shari'a, INEC ba za ta yi appeal ba, don in ta yi appeal, wato ta na prosecuting namu kenan. Don babu abin da INEC za ta yi losing in an yi rijista ɗin ADA ko an yi rijista ɗin wata jam'iyya, sai dai inda INEC tana so ta marawa wata jam'iyya, especially jam'iyya mai ci baya, goyon baya. In haka ne, to wannan kuma INEC ba ta zamanto referee ba, ta zamanto ita ce wanda ta zo ne don ta sa jam'iyyar da take ci yanzu ta ci gaba da mulkin ƙasar nan, wanda ba zai kawo ƙasar nan zaman lafiya da kuma lumana ba.
Idan muka matsa ga batun haraji ɗin nan da zai fara aiki, dokarsu za ta fara aiki daga 1 ga wata, ana cewa kamar abin da 'yan majalisa suka gabatar wa shugaban ƙasa daban da kuma abin da shi ya sa hannu daban. Menene matsayarku akan wannan?
To, mu na yi magana a kai, kuma League of Northern Democrats wanda muke ciki ta ba da statement a kai kan cewa wannan in ya tabbata gaskiya, to ba daidai ba ne. Ai ya nuna kan cewa gwamnati ba ta da ma gaskiya ko misƙala zarratin. Babu abun da ya rage banda majalisa ta shigar da process na tumbuke shi shugaban ƙasa, in shugaban ƙasa ne ya yi. In kuma shugabannin jam'iyya, shugabannin majalisa ne suka yi bayan da an gama abun a plenary session, an gama, su ne suka zo suka yi a bayan fage, to wannan su ɗin kuma a cire su, sannan kuma a kai su a gurfanar da su gaban kotu. Don wannan babu cin amana da kuma zamba da ya wuce iri haka.
To kamar a ƙarshe, kamar me kake ganin zai kasance mafita?
Mafitan shine abin da shi Honorable Abdulsamad Dasuki ya ce a yi haka. Abu speaker ya ɗauki alkawari za a yi bincike a fitar da gaskiyan wannan abun. To dole ne a yi bincike a fitar da gaskiyan wannan abun, Ba za a share shi a ƙarƙashin kafet ba. Kuma in an yi an fi sami gaskiya, duk wani wanda hannun shi yake ciki, to a hukunta shi. Zaman da muke yi a ƙasar nan, a yi laifi ba hukunci, a yi laifi ba hukunci, shine ya kawo mu ga inda muke yanzu, wato ma ba mu da ma ƙasa. Kuma ana zaton a'a, Yarbawa su suka fi ilimi, su suka fi wayewa, sannan ƙasan ta zube a gaban su, a wajensu. Amerika da sauran ƙasashen duniya sun nuna ba su ma ƙaunar mu, sun raina mu. Kuma a ƙarƙashin wanda bai suke da ilimi da suke da wayo kenan. To ya in wanda bai da ilimi da wayo ya riƙe ƙasa? So wannan abun nan ba ƙaramin masifa ba ne ga ƙasa ba. Babu shugaban da za a yarda da shi in dai yana zuwa bayan fage ya zo ya yi wani abun da ba haka aka yi a majalisa ba. Wannan ba harkan da kowane ɗan Najeriya zai yarda da shi ba. Mu ba mu amince ba, kuma ba mu tsaya ka amincewa wannan ba har abada.
Dr. Umar Ardo, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu a wannan lokaci.
Mun na gode, Zaharaddin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.